A tashi, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. Yau ba talla na zo yi ba, na zo zan ɗan yi wani bayani ne akan baiwar Allah nan a Ummi Nuhu. Abin da ya faru recently da ta je gaban talk showroom ta interview da ita, ta faɗi irin damuwoyinta da take ɗauke da su. To ni gaskiya ba kuɗi zan ɗauka na baki ba, 'yar uwa Ummi Nuhu. Abin da zan iya baki shine ina wato kasuwanci, business na product na garin ɗan wake, garin alkama da kuma garin masara. Saboda haka in kina buƙata, kina da ra'ayin yin kasuwanci irin wannan, insha Allah ta'ala zan baki wato katan katan na kaya na kyauta, ki sai ki fara business ɗin. Kuma insha Allah ni da kaina zan miki talla, in sa number wayan ki, duk wanda yake buƙata ya dinga siya, ya dinga zuwa gurin ki yana siya. Yawwa, kayan da zan baki na farko, zan baki garin ɗan wake katan katan guda uku, buhu uku kenan. Sannan zan baki garin alkama shi ma katan katan buhu uku kenan. Zan baki garin masara shi ma katan uku, sai kuma garin sabaya shi kuma zan baki katan biyu. Wannan kuɗi ne mai yawa gaskiya. So maimakon na ɗauki kuɗi na baki, na gwammace in ɗauki wannan kamar jari kenan na baki, kuma kyauta na baki, ba za ki biya ni ba. In ya so idan kayan kika fara kasuwanci, insha Allah in sun ƙare za ki iya nema na, sai ki fara siyan kayan a gurina. Kin fahimce ni? Kin ga da farko na baki jari kyauta, kin samu jarin kanki, kin samu riba, sannan abin da kika siyar da kayan ki zaki iya zuwa kuma ki ci gaba da siyan kayan a gurina in kina buƙata kenan. Idan kuma baki buƙata, zaki iya switching ki koma wani business ɗin. Allah dai ya sa mana albarka a kasuwancin mu. Saboda haka ni shi wannan shine taimakon da zan iya yi. Allah Ubangiji ya sa kuma mi dan Allah, Allah kuma ya sa mana a mizani baki ɗaya. Allah ya fidda mu daga cikin kunci da takaici da ƙangin rayuwa cikin ikonsa da rahmarsa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tashi, a tashi, a tashi, a tashi, ina kwa fata alkhairi.